Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Indomie ta kai ₦600 guda ɗaya.
Ta kunya ni ne zan kashe ki, za ki gane kuskuren ki tun da.
Baba, da Allah a yanzu nawa ne kuɗin kwanon gero da dawa?
Kuma muna baje kolinmu na wa'azi, muna gaya muku gaskiya. Ku ji tsoron Allah, ku daina, saboda ita mutuwa da kuke gani babu notification, sai da ki ji waran.
Wai me yasa kake so na nema?
To, ni dalilin da yasa na ce ina son ki, saboda na samu labari an ce mamanki sana'ar wankau take yi.
Ina so in jawo hankalin masoyan Adamu Zango.
Farillan alula guda nawa ne? Sannan a wanne gari aka haifi manzon Allah?
Country it is. This is Nigeria don ubanka, kasan da kare yake tafiya yake neman masara. Balle
Muje muje muje. Yo yo yo! Rimu ya fasi.
Me faru?
Ren dan arewa ya fasi.
Muna cikin wahala.
Muna cikin wahala. Shine za mu yi waƙa duniya ya ji. Eh, ha? Dole mu yi waƙa yau duniya ya ji. Ha? Mu benza ne.
Waƙe mun su.
Mun zaɓi ka Tinubu ka mana haka ne.
Zaɓe mana shi, waƙe mana shi.
Haba Allah.
Yawwa.
A sama kiɗa?
Sa kiɗa mai zafi, kowanne ne ma ka sasi. Yawwa. Tinubu. Tinubu. Yunwa. Tinubu. Tinubu. Yunwa. Tinubu. Tinubu. Yunwa. Tinubu. Tinubu. Yunwa. Tinubu. Babu abinci. Babu abinci.
Babu abinci.
Babu abinci. Babu ruwan mai. Mai yayi tsada. Shinkafa tsada. Magi ma tsada. Tinubu wai yaya ne? Ji musu da yaren su. Tinubu torí Allah. Hey. Tinubu torí Ànábì. Ka duba mana. Magi yayi tsada. Shinkafa yayi kuɗi. Manja ma yayi haka. Abba Tinubu mu. Ka duba lamari. Kowa na yin kuka. Arewa na kuka. Kudu ma na kuka. Kowa yana kuka. Ka gaya misi azumi za a shiga. In Ramadan ya zo, za mu si ubanmu. In ba ka gyara ba. Don Allah ka gyara. Don Allah Tinubu. Don Allah ka gyara.
Country it is. This is Nigeria don ubanka, kasan da kare yake tafiya yake neman masara. Balle dan adam, dama shi dan adam shi da garin kwaki amana ne. Eh, to saboda haka in baka ba fari kake ba, wallahi kai baki ka shigo in baka yadda ba.
Hal ataka hadithu Murja innaha bintun kulaja kaji mai juju da juja. Allah wa dai dalin ki Murja, me yasa baki zo da tarbiya ba? Zan haɗa ki faɗa da aljan, zan haɗa ki faɗa da aljan, non saluwe alekon lejan, in fasa ki in ba wa shaiɗan. Murja ta kunya matsa fice can, baki samu sani da ɗaukaka ba. Murja ta kunya matsa fice can, baki samu sani da ɗaukaka ba. Ta kunya ni ne zan kashe ki, za ki gane kuskurenki tun da kin ki bar halinki. Kin ga ɗan bakin gana ki bai bar ki zama da lafiya ba. Ki kalli Daurawa ki zaga, kin yi ɗaki babu taga. Murja tsaya kin zo magoga, ko na ce Murja ki roga, baki kai ni kiri da tambaɗa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu nan mummunan labari yake zuwa mana na cewa Indomie ta kai ₦600 guda ɗaya. Don haka wallahi ba za mu yi shiru ba. Mu ba waƙa soyayya muke hawa a TikTok ɗin nan ba. Mu ba rawa muke yi ba. Bayani muke yi. Don haka idan abin bayani ya zo, wallahi sai mun yi bayani. Kuma yanzu nan za mu yi bayani. Don Allah dan Annabi jama'a, mu yi wa kanmu adalci. Mu yi wa kanmu faɗa.
Menene abin naira 600 a jikin wannan abas? Dan Allah dan Annabi, menene abin naira 600? Indomin nan ba a wani waje ake yin ta ba, a cikin Najeriya ake yin ta. A jihar Kano ma akwai kamfanin indomin nan. Nan hanyar Dakata, hanyar Zangon Dakata, hanyar Mai Malari, akwai kamfanin indomin nan. Yanzu a ce a yi indomin nan a cikin jihar Kano, wanda yake Brigade da wanda yake Rimin Keɓe da wanda yake Yan Kaba a dinga siyan mar da wannan abin, wannan abin a ce ita ce naira 600. Saboda Allah da Annabi, mu yi wa kanmu faɗa. Magana ta biyu kuma ita ce, yanzu wannan kwan ana magana ya kai naira 150. Dan Allah dan Annabi, yanzu wannan ɗan ruwan kwan da kwanduwar shi shine naira 150. Menene abin naira 150 a jikinsa? Saboda Allah fa, mu yi wa kanmu faɗa fa, mu tuna cewa fa akwai mutuwa. Don haka muna gaya mutane cewa idan fa ba a tashi ba akan mutanen nan, na rantse da Allah sai sun raba kowa da sana'arsa. Ba su da alama ko ta kusa ko ta nesa ta kawo gyara. Duk satin da ya fita sai mun ce gwanda wancan satin, duk watan da ya fita sai mun ce gwanda wancan watan, duk shekarar da ta fita sai mun ce gwanda wancan shekarar. Idan muka tsaya muka tambayi kanmu, Najeriya nan mu ba yaƙi muke yi ba, mu ba girgizar ƙasa ake yi ba, mu ba fari ne ya kama mu ba, babu abin da ake babu ɗaya, amma an zo an sa mutane cikin musifa, cikin bala'i.
Ina so in jawo hankalin masoya Adamu Zango, don Allah ina so mu ci arzikin Annabi Muhammadu, kowa ya haƙuri. Zagi, cin mutunci, ƙazafi da wannan yaron Aminu J Tambo ya yi kan wanda ya ƙara revenge. Za ku yi mamaki masu kallo na idan aka gaya muku abin da ya faru tsakanin Adamu da wannan yaron J Tambo. Ba wani abu bane illa akan ƙwallon Najeriya ne. Final ɗin da aka buga Najeriya da Cote d'Ivoire shi ne mai irin wannan cin mutuncin. Shi Adamu Zango yana gida a Kano yana kallon ƙwallo da shi da abokansa da yaransa. Akwai waɗanda ba su san Najeriya a ciki. Sai nake musu faɗa, ya za a yi kuna 'yan ƙasa ba kwa kishin ƙasanku? An gama ba ci Allah bai ba Najeriya sa'a ba. Sai Adamu ya shiga social media ya sai yake cibir da Horo. Horo kowa ya san yaron Adamu Zango ne. Yana da san irin maganar da yake yi makannansa cewa ba kwa kishin ƙasa, sai ga yana yin magana sai ya dutin a matsayin yaransa. Wallahi Adamu bai san da J Tambo yake ba, bai ma kula ba ba. Allah da ikonsa ya yi dutin, shine musabbabi, saboda Horo yana attacking ɗin Aminu J Tamboy. Shi Adamu ma bai san ma da J Tamboy ɗin yake ba, saboda dai kawai ya ga Horo, saboda yaran sa yana magana irin maganin da yake ma annansa. Wannan shine sila akan wannan abin ne. Yanzu hankali zai ɗauka mutum kama mutum irin wannan cin mutuncin? Haba, kana musulmi? Eh.
Farillan alula guda nawa ne, sannan a wanne gari aka haifi manzon Allah? Hello, salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ai lahiya.
Lafiya kalau, ka dai gane mai magana ko?
Na ɗau murya, ai kwana biyu muna waya.
Yawwa, alhamdulillah.
Madalla.
To, Laura dai ta riƙe wuta, kai ɗin dai kai ne. Ni kuma na riƙe wuta akan sai na tabbatar da ya maganan addinin ka.
Eh ai. Alhamdulillah, ai mun shaƙu baba.
To, ba shaƙuwar ba yanzu, tambayoyi na guda biyu nake da shi a gare ka.
Yau ma akwai tambaya.
Tambayoyi guda biyu ma.
To, Allah shi ba mu iko.
Amin. Farillan alula guda nawa ne, sannan a wanne gari aka haifi manzon Allah?
Kace?
Farillan alula guda nawa ne, sannan a wanne gari aka haifi manzon Allah?
Ina zuwa baba.
Yawwa.
Salamu alaikum, bai Allah. Bai Allah. Baba, ina zuwa, za ni kira.
Yawwa, ina jin ka.
Madalla. Don Allah, don Allah, tambaya na tambaya zane. Don na da kamar da Islamiyya ita ko.
Ya Allah ya sa na sani.
Don Allah, wani na alwala guda nawa suke?
Guda bakwai ne.
Guda bakwai na?
Bakwai ne.
Wani nan alwala wanda aka yi?
Eh, na sallah ba. Guda bakwai ne.
Ta nake san kai 20 da wani abu.
A'a, bakwai ne.
To kuma wani gari an ka manzon Allah?
Makka.
Makka?
Eh.
To alhamdulillah, na gode. Allah ba da sa'a. Yawa. Ai na samu auren Laure yau. Salamu alaikum baba.
Wa alaikum salam.
Ai haƙuri, na ɗan hitsari ne.
Ok, a to masha Allah.
Yawa, a mai tambaya.
Eh, na ce dama farillan alwala guda nawa ne, sannan a wanne gari aka haifi manzon Allah?
Farillan alwala baba guda bakwai suke, guda bakwai suke.
Eh.
Eh, sannan kuma an haifi manzon Allah garin Makka.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Tabbas ka faɗa daidai, amma ina jin ka lokacin da kake tambayar wata 'yar ƙaramar yarinya take gaya maka. Haka na kai tunanin guda 20 ne. Da sauranka.
Kana ji baba?
Ina jin ka.
Ba sabi, ba sabi, ina zuwa.
Baba, da Allah a yanzu nawa ne kuɗin kwanan gero da dawa?
Allah ya ji kan shugabanninmu na da. Allah ya rahamta musu. Allah ya ji kansu. Yaro, ba zan iya baka amsa ba ma.
Baba, tsaya mana.
Ba. Don Allah ƙyale ni. Bar ni yaro.
Tambayan ka nake.
Bar ni yaro. Abin da nake ji da shi ina ji da shi yaro. Ka bar ni. Sai an ji.
Wai me yasa kake so na ne ma?
To, ni dalilin da yasa na ce ina son ki, saboda na samu labari an ce mamanki sana'ar wankau take yi.
God have mercy upon us.
Ma'ana wankin kuɗi take yi, ko ba haka ba ne ba Gambo?
Haka ne sir, haka ne sir.
Salamu alaikum, Zainabu. Dan Allah yau da yake saurare ni Zainabu mai magana nan. Zainabu, ina matuƙar ƙaunar ki, na gaya maki so ki nake so nake yin aure ki, ni ba yaudarar ki zan yi ba. Dan Allah ki saurare ni mai magana Zainabu.
Wai yau ma sai da ka turo mu wannan katon sakagon ya zo ya tare min hanya? Wai ni kaɗai ne mace a garin da kake tare min hanya? Wai me yasa kake so na ne ma?
To, ni dalilin da yasa na ce ina son ki, saboda na samu labari an ce mamanki sana'ar wankau take yi.
God have mercy upon us.
Ma'ana wankin kuɗi take yi, ko ba haka ba ne ba Gambo?
Haka ne sir, haka ne sir, haka ne sir.
To wai in tambaye ka, me haɗin soyayya ta da kai da sana'an mamana?
Saboda na tabbatar da cewa tun kina yarinya kike taya mamanki wanki. Kin kauga in dai haka ne zuwa yanzu kin saba da wanki. Na tabbatar idan na aure ki na gama sa'a, domin kuwa ba ranar da zaki gaji da yi man wanki bayan mun yi aure. Ko ba ka ba Gambo?
Wata kina ji na?
Inda kika bar ni sai na sha wuya, sai na zam kamar tsokar da babu jijiya. In ba da ke ba sai da rijiya, rijiyar ma mai ɗauke.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim.
Wannan lamari sai dai mu ce lakaftu sun ma'uzu billahi minash shaitanir rajim. Za ku ci uwanku 'ya'yan yara mutanen banza. Ni fa da mantin tala-tala wannan waƙa da ake cewa ƙawata kin gannan. Bai faru. Ina jin waƙar nan na san akwai rashin mutunci a ciki. Tun da na ji mace ta maimaita waƙar nan, na san cewa ta yi yan kamfanin ɗan malela waƙa ne.
Wannan ai annoba ne.
Yan iska marasa mutunci mutanen banza. Allah ya ci gaba da yin yamma da ku, ya ci gaba da tona muku asiri.
Abin ya kai ga haka.
Kuma muna baje kolin mu na wa'azi, muna gaya muku gaskiya. Ku ji tsoron Allah ku daina. Saboda ita mutuwa da kuke gani babu notification, sai da ki ji warat kin tafi ya faru, ko ki ji warat kin zuba ta, ba zazzaɓi ba ciwon kai, sai dai ki jikin daina yi. Billahi allazi la ilaha illa huwa. Ko ku ji tsoron Allah ko kuma ku je wala shirye ce ku biyo ta nan dan ubanku munafikan Allah ta'ala wa barakatu. Kun yi wa Allah butulci dan ubanku.
Eh, haka ne.
Iska shegiya jiyo bakin shegiya. Bakin ta inda ka san bai faru wani ƙyale ki ne.
Ni ne jama'a wannan.
Amma dai wannan koda zaki aure sai an hada da suratul Yusufa.